Mike Labari TV. Mike Labari TV. Mike Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Kotu ta Duniya ta hana Nijar sayar da uranium daga ma'adanar Soma. Kotun Sulhu ta Musamman ta Bankin Duniya, wato ICSID, ta bayar da umarni ga Jamhuriyar Nijar da ta dakatar da duk wani ciniki da safarar uranium daga ma'adanar Somaya, wadda sojojin gwamnatin Nijar suka ƙwace daga hannun kamfanin Faransa Orano tun farkon shekara ta 2025. Hukuncin ya biyo bayan ƙorafi da kamfanin Orano ya shigar gaban kotu, yana ƙalubalantar ƙwace ikon gudanar da ma'adanar Somaya da gwamnatin sojin Nijar ta yi. A cewar kotun, duk wata kasuwanci da aka yi da uranium daga wannan ma'adana na iya zama saɓawa doka, don haka ta nemi a dakatar da hakan har zuwa lokacin da za a kammala shari'ar. Baya ga haka, kotun ta kuma buƙaci gwamnatin Nijar ta saki Ibrahim Komo, wani jami'in Orano da aka tsare a cikin gida ba tare da gabatar da shi gaban kotu ba. Kotun ta bayyana cewa hakan ya saɓa wa dokokin ƙasa da ƙasa. Kamfanin Orano, wanda shi ne dai babban kamfanin Faransa da ke haƙar uranium a Afirka, ya bayyana matakin kotun a matsayin nasara ga bin doka da oda, yana mai cewa yana fatan komawa teburin tattaunawa da gwamnatin Nijar.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.